Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. A Yamai kuwa, wani katafaren gida na gani na faɗa mai martaba ya saya wa Yaya Khalid, sai da aka ƙara sabunta shi sannan aka zuba mana sabbin kaya, waɗanda can tsoffin kuma aka sayar aka saya min mota da su. Motar Yaya Khalid ya yi tsalle ya dire kan ba zai bari na hau ba, sai dai a nema mun direba. Kamar wata sabuwar amarya sai da Ammi da wasu bayi suka yi min rakiya zuwa sabon gidana, saboda babu ce kawai babu. Sosai na yi murna har da taka rawa. A ranar ko agwagwa albarka wurin wasa da ruwa, haka na dinga shiga bawon wanka ina tabal-tabal a ciki har sai da Yaya Khalid ya soma yi min faɗa. An zuba min masu yi min hidima har mace huɗu, ga mai gadi da direba, amma tsabar tsiyar gumi haka yake saka ni shiga kicin, wai ya fi son girki na. Yanzu ma girkin nake suna taya ni har muka kammala. Wanka na je na tsala na taɓa kwalliya. Bayan sallar magariba ya shigo ya yi wanka ya shirya cikin wasu blue set har da shirt. Barin turare ya shiga yi. Kasa haƙuri na yi na ce, wai ina za ka je? Wurin fatin Shuraim mana. Ya bani amsa kai tsaye, to amma ai tun shekarun jiya aka yi bikin ko? I, jiya aka kawo amarya, yau kuma taron taya murna da police suka shirya. Amma mu da aka yi bikinmu ba a yi wannan ba. Ni ne nan na hana saboda ina da kishi, ba zan bari a kallon min mata ba. To na ji, bari na kawo mana abinci. Ina sauri in na je can na ci, ya faɗa yana ɗaura agogo. Da sauri na je na tsaya a gabansa na ce, wallahi babu inda za ka je. Ta ya ɗauke ni ya ɗora tsakiyar gado. Ya yi min kiss a goshi ya ce sai na dawo. Ya gama faɗa ya fice. Na bi shi da kallo ina jin wasu hawaye na zubo min kafin na miƙe da sauri na biyo bayansa. A gaban ido na ya shiga mota, na dubi tafin hannuna ina cewa ina ma a ce har yanzu ina da fawa, da tabbas sai na tsaye da motar nan na hana ta tashi. Haka na koma ina hawaye, duk kwalliyar da na yi da wahalar girkin sun tashi a banza. Ƙawata Maryam na kira don ita ce na ware matsayin ƙawar shawara kamar wata uwata. Tana ɗagawa na fashe mata da kuka wiwi kafin na kora mata bayani. Ta shiga yi min wani murmushi mai sauti kafin ta ce, Sayar abin da baki sani ba, duk yadda namiji ya kai ga son ki, to akwai ranar da sai ya bakanta miki rai. Ke ce kike ganin wannan a laifi, shi kuwa a wurinsa sam ba wata matsala ba ce. Dan bai tsaya cin abinci ba shine ya fitar da kuɗinsa aka dafa ba. Sannan bari na faɗa miki wani sirri, ba kowane lokaci ba ne mace za ta nuna sarautar ta ba. Misali kamar yau da take ranar walimar babban abokinsa, ta ya ke ma kike tunanin za ki hana shi fita kuma ya biye miki? Inda dai kamar fita ce zuwa majalisa ko kuma wani yawo da suka shirya su da abokansa, waɗannan duk za ki iya yin gadara a matsayinki na ƴa mace ki hana shi fitar. To na ji tun da kin shigar masa, yanzu yana can yana kallon ƴan mata fa, na faɗa wasu ruwan hawaye na sake zubo min. Maryam ta tuntsire da dariya ta ce, ke fa duk tsiyar mace ba za ta iya hana mijinta kallon mata ba. Allah na tuba, yo ko matar Indiya namiji ya aura wallahi in ya fita sai ya kalli wasu. Kawai dai ki yi addu'a in ma kishiyar ta Allah sa ta gari ce ba irin namu ba da suka asirce mana mazaje. Na ce, wai kishiyarki? A'a fa, matarsa dai, ko baki da labarin na bar gidan? Inna lillahi, saboda me? Ina kin yi zamanki, ko ba komai kana ɗakin ka yafi gaban iyaye. Wallahi ware idan iyaye na da gidan Habiba. Ke tsabar da yan iskanci fa shi da matarsa suka dinga yi min abubuwa iri-iri. Kai fa sai abin da ta ce ake zartarwa a gidan nan, har da hana ni zuwa makaranta. Na ce, Maryam, anya kuwa ba aljanin kanki ba ne ke juya miki kwanya? Ya zancen maganin kina amfani da shi? Na bari. Ke ni fa ban san daɗin aure ba, hakan ma ya fiye min kwanciyar hankali. Dan cikin da na samu ma barewa yayi. Duk sharrin jinni ne, ki nemi magani, in ba haka ba ya dinga zubar miki da cikin kenan. Ko wani auren kika yi, dan da alamu ke naki aljanin mai barin ayi aure ne, haihuwa ce bai so. Sai yar baiwa, amma kin ji daɗin ki, komai kin sani na ɓoyayyiyar duniya. Ban kai ga bata amsa ba kuɗi na saka ida. Ina ajiye wayar tare da shiga toilet.
Na wanke fuskata. A wurin dinner kuwa sosai aka ƙawata komai, dangin amarya da na ango da kuma abokai, sai hidima ake yi. Komai yana tafiya kan tsari. Sharif ya koma can gefe yana kallon 'yan mata, amma sam bai jin irin wannan yanayin da yake shiga in ya ga mace. Da wannan tsoron ya zauna wuri guda har aka gama aka mayar da amarya gidanta wanda aka cika tankam da dukiya. Khalid da Sharif har tsakiyar falo suka yi wa Shurem rakiya kafin kowa ya kama gabansa. Da sallama ya shiga ɗakin Ma'ida. Bazawara ce amma tamkar wata budurwa haka take wani noƙewa da ƙyar ta da suka yi wanka tare. Yau ma sai da ya sake jan su sallah suka yi 'yan ciye-ciye kafin ya ja su shimfiɗa. Da farko ta soma jin kunya, amma da ta ɗauki caji dolenta ta soma mayar masa da martani. A nutse suka yi komai cikin kwanciyar hankali. Da asuba haka suka shiga wanka tare. Shirem sai wani manne mata yake, ita kuma Ma'ida duk wata saurin damuwarta duk ta kau. Bayan sanyi sallah ya koma koya mata karatu kafin kuma ta shiga kicin, kafin shi kuma ya shige ɗaki. A ɓangaren Bashir kuwa sai da ya sha ayoyin Alƙur'ani ya yi wanka da su kamar ba gobe sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Haka zai zauna ya yi ta tunanin abubuwa, wasu yana sane, wasu kuma jinsu yake kamar a mafarki don ba cikin hankalinsa ya aikata su ba. Kusan kullum sai sun yi waya da Hauwa wacce ta mutu cikin sansa, duk da a yanzu shi a ɓangaren Bashir ɗin gani yake ta yi masa girma inda ta girme masa, amma a haka yake biye mata, suna aminta mai cakuɗe da soyayya. Burin zama sarki kuwa raɗam yake a zuciyarsa, kuma haka yake sake jaddada wa Hauwa'u shi kusan kullum. Zo mu zauna, zo mu saɓa, waɗannan abubuwa biyu na koye su ne tun ranar da Maryam ta yi min nasiha. Wannan yasa ko ranar da yayi Khalid ya dawo ban nuna masa ɓacin rai ba, sai ma kulawa ta musamman da na basa. Wata a washegarin ranar ne kuma ya kai ni makaranta domin ci gaban karatun wanda na farko ya so katse igiyar numfashinsa.
Farin ciki da nutsuwa su ne suka wanzu a family na. Hankalinmu kusan zamu ce duk a kwance yake. 'Yar tangarɗa da muke ciki bai wuce yadda mama ta shafa kwallin rashin mutunci tare da hawar kujerar zawarci ta ƙi sauka. Juyin duniya mun haɗa baki wurin rarrashinta akan ta amince da auren Sarki Owais, amma ta ƙi. A cewarta ba ta da rabo a zaman aure. Miji guda ne ta aura ɗan mutunci, wato mahaifinmu. Bayan shi ta yi aure biyu waɗanda gwara babu su, don haka babu wanda zai ci gaba da yi mata ƙirgen gidajen da ta yi aure. Wannan ƙoƙon baran na Uwais ya kwashe tsawon watanni 6 kenan, amma ta ƙi karɓarsa. Sai yau kamar daga sama ta ce ta amince. Farin cikin da na shiga ya haifar min da naƙudar wuri. Tun kafin lokacin haihuwar yayi, ban wani wuya na haifo 'yata 'yar mitsitsiya da ita. Don tsabar karantar ta sai aka sa ta cikin kwalba. Ammi tuni ta kawo girgiza asibitin ita da masu yi mata hidima. Wata kula ta musamman ta soma bani. Ko motsi na yi sai ta tambaye me nake so. Shi kuwa Khalid ya kasa zama, kusan kowane lokaci yana asibitin, haka ba kunya. Sai wani manne min sai in Ammi ta yi masa faɗa. Sai da muka yi sati guda cir kafin a sallamo mu. Kaka ita ce 'yar tsaron biki, ita da Samira. Ta zo wacce sam auren da ta yi a ido na banga ya karɓe ta ba. A ranar da ƙawata Maryam ta zo kuwa sai da ya san aminiya ta ce, girki na musamman aka yi domin tarbarta. Haka muka yi ta shirme. In na ɗauki Princess zan shayar da ita sai Maryam ta yi ta ƙyalƙyala min dariya ta ce, "O wai yau sai ke ba da nono." Samira ta kama mata har sai da suka ban haushi na ce, "Sai ku yi ta dariyar tunda mahaukata ne ku." Maryam ta ce, "I mun ji," sai kuma ta yi shiru saboda shigowar su Yaya Khalid. Ina ganin sa na nufe shi ina turo baki na ce, "Gwara da Allah ya kawo ka, zo ku hukunta min Maryam da Samira, na kawo ƙarar su." Yayi murmushi ya ce, "Sai dai ban fiye yin shari'a ba, amma ga Sharif nan sai ya yi musu, kin san ya ƙware wurin alƙalanci." Na dubi Sharif ɗin da ke kallon Maryam na ce, "Fafan Princess, a zo a yi mana shari'a." Maryam da ke can gefe ta ce, "Ko ke ga matar ɗan sanda shine kike yi mana gami, to ni soja zan aura." Yaya Khalid ya ce, "Maryam, soja kuma? Ko dai a cikin mota wani ya yi gaba da zuciyarki?" Ta yi dariya ta ce, "Wasa fa nake yayan mu, amma ina ni ina soja, Allah sauƙe." Na ce, "A to insha Allahu shi zaki aura. Bari na je na kawo musu ruwa, yafi wannan surutun naki da nake saurare. In auro soja na kai shi ina?" Sai ta min harara, na yi murmushi don na gane abin da take nufi. Jaririya Khalid ya ɗauka ya soma tofe ta da addu'o'in da ya saba kafin ya miƙa wa Maryam ita wacce ta kawo musu ruwa. Sharif uban iyayi sai cewa yayi, "Madam mu ganta." Ta Je za ta basa kenan na fito ina cewa, wai ni kam Papan Princess baka taɓa bani cigiyar matar aure ba. Ya ɗago yana cewa, i haka ne matar mu. Na ce na baka Maryam, ga ta nan sai a bamu sadaki. Ta harare ni ta ce tunda wani buhun dankali ne ai dole ki ce kin bata. To na karɓa, sadaki kuma mijinki ne zai biya, cewar Sharif. Haka muka dinga yin raha, Maryam na wani sharewa kamar bata so, alhalin kuwa munafukar tuni ta kamu. Bayan fitarsa ne na bata labarin tsohuwar matar Sharif, ta ce Allah ya sa ma ragon namiji ne, kin ga kenan mun yi anko. Muka hau dariya. Abu kamar wasa sai ga Sharif ya dawo da daddare. Sun yi hira sosai, ta fahimta tunda dukkan su sun taɓa yin aure sun fita daga sahun yara. Daga nan soyayya ta kullu. Kullum sai ya zo sun yi hira ko ya ɗauke ta da mota su zaga gari. Wannan lamarin ya fi komai yi min daɗi, musamman da ya zamana ita ma matar Shiram na son ta. A ranar suna yarinya aka raɗa mata Zahra'u, amma muna kiranta da Princess. Mun yi anko mu uku iri ɗaya, ni, Ma'ida da kuma Maryam, kamar yadda su ma abokan mazan suka yi. Sai ɗaya ga biki mama Maryam ta zo ganin jikarta. Na ɗora bori sai na tafi shan kunu, amma yaya Khalid yana a dole na zauna domin kare igiyar aurena, wacce muhimmancinta da darajarta bazawara mai fuskantar ƙalubalen rayuwa ce tafi kowa saninta. A shekaruna na fahimci cewa da yawan mutuwar aure mu mata muke jawo shi, abinda bai zama dole ba mu ce sai mun yi sa, saboda kawai mun kwankwaɗi igiyar al'ada. Zawarci ba za a kira shi illa ba kai tsaye, sai dai a iya ce masa babbar makaranta ce wacce ke koyar da darasi iri-iri. Yana da izu-izu, yana da azuzuwa marasa misaltuwa waɗanda in aka ce za a buɗe aji guda kaɗai zai iya ɗaukar shekaru guda ba tare da an gama bayaninsa ba. Wani sa'in yin sa shine maslaha ƙunci da muke ciki, yayin da kuma wani ɓangaren gwara zaman gidan miji da fitowa ka dawo gidan iyayenka. Duka-duka mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Zawarci, wanda Shamsiya Lawal Rabo Mrs. Sadauki ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su, kurakuran da ke cikinsa Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. A madadin jagoran shirin Zainab Abdurrahman mai agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mustapha Abdurrahman. Khadijatu Bashir 'yar mutan Daɓai nake cewa ku kasance da mu domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen littafin.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.